Da a ce babu zuciya, ƙaunar ki da ba ta mini lahani ba. Amma ni yanzu da in rasa ki gara na rasa rayuwata.
Ta yaya aka yi shiga gidan bayan ka kulle ƙofar kamar yadda kake ikirari?
Yallaɓai, ban sani ba. Inda dai kawai na sani, na san ba yadda za a yi mutum ya shiga gidan Alhaji ba ta ƙofa ba.
To ƙarfe nawa kuke kulle gidan?
Ba mu da tsayayyen lokaci. Amma dai mun fi kullewa ƙarfe 10 zuwa 10:30.
Ka ce ƙarfe 10:30 kuke kulle gidan, amma wannan abin ya faru ne misalin ƙarfe 11 na dare. Ko ya abin yake haka ne?
A'a.
Ka ce eh haka ne, sannan kuma ka ce ba haka ba. Kana nufin ka bar shi ya shiga ne saboda kana jin tsoron kar ya kama ka da laifin da abin da ka aikata ba daidai ba?
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
To na ji. Faɗa min yadda aka har ya samu damar da ya shiga cikin gidan kuma har ya wuce cikin ɗakin waje.
Yallaɓai, wallahi ban sani ba. Amma dai na san na kulle ƙofa ko'ina kafin na kwanta bacci.
To ta yaya aka har ya shigo cikin gidan da har ka bi shi da gudu?
Waye?
Muna sauraron ka.
Yallaɓai, bayan haka ban san kuma yadda abin ya faru haka ba.
Ka iya wasan ƙwallo ko?
A'a, ban iya ba, sai dai ina koya ne.
Zan so mu je fili domin ka koya min. Rabena da ƙwallon ƙafa tun ina primary school.
Lallai ka daɗe, yallaɓai.
An ce kai abokin shi ne, don haka ka san inda suka koma ko?
Wa kenan?
Ina nufin Shamsiyya.
A'a, Sadiq ne abokina.
Good. Eh, Sadiq nake nufi. Sun faɗa maka inda suka koma?
A'a, ba su gaya min ba.
An ce kai ne mutum na ƙarshe da suka yi magana da shi, don haka ina tunanin kamar ya faɗa maka inda za su ɗauke.
Eh, mun yi magana da shi amma ban sani ba ko ni ne mutum na ƙarshe wanda muka yi waya da shi.
Me kuka tattauna da shi?
Ya mun magana ne akan wai yana son kawo mashi mota. Ni kuma na gaya mashi cewa mota ba za ta samu ba a wannan lokacin sakamakon ina da nisa.
Kai, wannan ba gaskiya ba ne.
Wallahi gaskiya nake gaya maka yallaɓai.
Sunan ka Nura ko?
Sunana Nura.
Malam Saminu mai gadi. Mun yi masa tambayoyi kuma ya ba mu amsa. Muna son kai ma ka ba mu haɗin kai akan tambayoyin da zan yi maka. An ce lokacin da aka kawo shi ya samu hatsari ne ko kuma suna zargin kamar an tare shi ne an yi masa duka. Haka ne?
A'a yallaɓai, ba haka ba ne.
Kai, me ta ce muku?
Yallaɓai, faɗa mana ta yi wasu suka tare shi suka buge shi.
That is good. I like your style. Ina son mutum mai faɗin gaskiya. Amma za ka iya kai mu inda abin ya faru?
A'a yallaɓai, ba zan iya ba.
Ko dai kana tsoron kar a kashe ka ne?
Yallaɓai, ba na tsoron mutuwa domin na san dukkan mai rai mamaci ne.
To kaga, ka yi mana kwatance. Shikenan, za ku iya tafiya.
Na gode yallaɓai.
Kaga, idan har muna da sauran tambayoyi za mu iya sake neman. Me ka fahimta game da wannan mutum?
Amma oga.
Dakata. Ya zama dole mu nemi Shamsiya da ɗan uwanta Sadiq. Domin ta nan ne kaɗai za mu iya gane gaskin abin da ya faru da shi a baya.
Gaskiya.
Aje wannan.
Okay, sir.
Shi ma exhibit ne. Ka kula.
Ni kam abin hannun nan naka ya min kyau, ina ɗaya?
Na ba da aron shi, amma zan karɓo.
To don Allah in ka karɓo ka bani.
To shi kenan anti, in na karɓo zan baki.
To na gode.
Ni ko miki tambaya mana anti?
In tambayar ka ina jin ka.
Na ga yanayinki da alamominki duk sun canza. Kin kashe Najib amma har yanzu kina son sa. To me yasa za ki kashe mutum kuma ki dawo kina son shi?
Ba son shi nake yi ba. Tausayinsa nake ji. Ina baƙin cikin kashe shi da na yi. Wallahi Sadiq, ban san dalilin da ya sa na kashe Najib ba.
Wai zaman me kuke a nan gurin ne? Ku tashi ku je ku yi sallah mana.
To Umma.
Sa? Sun yi tafiya da shi aƙalla na tsawon awa 3 ba tare da sun kashe wayar ba. Kaga kimanin daƙiƙa 180 kenan.
Idan na fahimce ka, wannan 180 ɗin yana nufin matsayin awa 3. Akwai rainin hankali al'amarinsu, sannan suna so su yi wasa da tunani. Idan ka duba yunƙurin tashi daga Kawo zuwa Kano zai iya ɗaukan ka awa 3. Abin da ya sa kuma na ce maka akwai rainin hankali al'amarinsu. Idan suka tashi daga Kawo za su ɗauki hanya, za su ta tafiya har su kai farko za su fara wuce Rigacikun. Daga Rigacikun za su kai Maraba. Daga Maraba za su ɗauki hanya ba inda za su tsaya har su wuce Jaji su kai Zaria. Daga Zaria in suka wuce za su wuce tashar Yari, za su wuce har su shiga Kura su kai Kano a cikin awa 3. Amma lissafin shi ne, kar ka manta, na gaya maka sun zo da rainin hankali don su ɗauki hankalinmu. A wannan tafiyan da suka yi da suka tashi suna barin Kawo za su shiga gidan mai, za su ɓata lokaci. Sannan za su tsaya a hanya su ci abinci. Za su tsaya su shiga sabgar da ba hurumin tafiyar ba ne. Suna so su yi wasa da hankali ne domin a yi tunanin wannan awa 3, amma duka ta je ta kai ta zagayo gaba ɗaya inda suka tsaya suna Maraban Jos.
Maraban Jos oga?
Kwarai kuwa. Ina da tabbacin a Maraban Jos za mu kama su. Hajiya.
Na'am, yallaɓai.
Tambayoyi za mu yi miki kuma ina fatan za ki ba mu amsar tambayoyi.
Eh, insha Allahu zan ba ku amsa gwargwadon abin da na sani.
Hajiya, ƙarfe nawa kuka fita ke da Najib? Kin ce ƙarfe 4 kuka fita na yamma, amma mu bincikenmu ya nuna mana ƙarfe 5 kuka isa wurin. Shin kun tsaya wani wuri ne koko ya aka yi hakan ta faru?
A'a, ƙarfe 4 muka isa.
To ina shi kuka bar shi? Saboda mun tabbatar da cewa dai baya iya yin tafiya da ƙafarsa, saboda ƙafarsa ɗaya tana da injuri, baya iya tafiya mai nisa.
Na je karɓo wani abu ne. Kafin in dawo sai na samu baya gurin.
Hajiya, kin ce kin je karɓo abu, kuma sannan ke da bakin kika ce mana ku uku ne a lokacin da ke da ƙanwarki sannan da Najib. Hakan yana nufin idan har ke kin je karɓo abu to ƙanwarki tana da masaniya akan abin da aka yi ƙoƙarin illata shi, aka yi masa illa?
Eh to, ban sani ba, amma ni ba na tunanin ko ita tana gurin.
To idan ko har ba ta wurin, to ya tabbatar mana da cewan kenan kuna da masaniya akan abin da ya faru da shi. Domin ba ta yadda za a yi ɗan adam da kuke da alhakin kula da rashin lafiyansa, wajibinku ne duk inda zai je ɗayanku ya zama yana tare da shi. Ta aka yi kuka sakaci hakan ta faru?
Yallaɓai, ka daina zargin mu. Wallahi ba mu da hannu akan abin da ya faru da Najib.
To in ku har baki sani ba to ƙanwarki ta san komai.
Ba ta sani ba yallaɓai.
Ta ya za a ke za ki ce min ƙanwarki ba ta sani ba? To in ku ba ta sani ba to ke kina da masaniya akan abin da ya faru da shi.
Yallaɓai, ka daina zargina akan wannan al'amarin. Wallahi ban san komai ba akan abin da ya faru da shi.
Tabbas kin sani, kuma ya zama wajibi sai mun haɗu da Asma'u.
Da a ce babu zuciya, Tausayi ba ma ji shi ba. Da a ce babu zuciya, alkawari ba ma yau shi ba. Da a ce babu zuciya, ko kai na mu ma ba ma sani ba.
Asma'u, ina za ki kuma?
Kuma zan je na sanarwa hukuma ne gaskiyan abin da ya faru da Yaya Najib da kuma waɗanda nake zargi akan hakan.
Suwa kike zargi?
Yaya Abdul mana da Shamsiya.
Sai yau na tabbatar baki da hankali. Kuma baki san meye duniya ba. Za ki ɓace min a nan gurin ko sai na ɓata miki rai?
Umma, ki sani zan mutu, kuma ke ma za ki mutu. Mu koma ga mahaliccinmu, mu tsaya a gaban shi, ba mu da komai daga mu sai ayyukanmu na alkhairi ko akasin haka. Kina tunanin wannan lokacin ne zan fitar da kaina, Umma? A'a. Umma, kada mu yaudari kanmu bisa ganganci da rashin amana.
Duk da haka, ban amince ba. Ki bari sai gaskiya ta yi halinta.
Umma.
Umarni ne na baki. Kuma shi ne zaɓina. Haka kuma nake so ki yi shi a aikace. Ina fata kin fahimce ni. Kin fahimce ni?
Eh Abdul, tun ɗazu nake tambayan kana ina. Aka ce ba a san inda ka je ba. Amma dai ka bani mamaki rashin zama kusa da ni. Kai ne fa ka ce ni duk duniya babu wanda ka fi ƙauna sama da ni. Sai ga shi tun tafiya ba ta yi nisa ba, ka fara sauyawa. Anya.
Ka yi haƙuri ƙanina. Ba ƙyale ka na yi ba. Hakan yana da nasaba da irin baƙin cikin da yake damuna na ganin yadda na ganka a cikin irin wannan hali. Ina son ka Najib fiye da kowa. Da ina da ikon warkarwa, da ni ne mutum na farko da zan warkar da kai.
Yayi kenan. Inda maganar da ka faɗa gaskiya ne, to da ba haka zan gani ba.
Yadda na faɗa maka, sauƙi ya samu.
Masha Allah.
Kuma yanzu za mu ɗora shi kan magunguna.
Okay.
Sannu ya jikin?
Alhamdulillah sai.
Yanzu za mu sallame ku.
To shi kenan, to shi kenan, to shi.
Allah ya ba shi lafiya. Mu je ofis.
To shi kenan. Ba da. To shi kenan. Muna zuwa.
Me yasa kika yunƙurin kashe Najib?
Kisa kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ban yi yunƙurin kashe kowa ba, kuma ko da zan iya kashe mutum, ai ba zan kashe Najib ba.
Wato za ki iya kashe wani ko wata kenan saɓanin Najib.
Eh, a'a, ba haka nake nufi ba.
Hajiya Hafiza ta faɗa mana cewa lokacin da aka kira wayar Najib kuna tare da shi. Haka ne?
Muna tare, amma tashi kawai muka ga yayi ya fita.
Amma me yasa kuka bar shi ya fita bayan kun san bai da cikakkiyar lafiyar ƙafa?
Yanayin wayar da muka ga yana yi ne kamar tana buƙatar sirri. Shi yasa ba mu mai magana.
Daga nan kuma me kika sani?
Sai ji ne rayuwarsa tana cikin haɗari da ba lallai ya iya rayuwa ba.
Za ki iya tuna ƙarfe nawa abin ya faru?
Ƙarfe 4.
Ƙarfe 4. Yayarki ta ce mana ƙarfe 5 abin ya faru, ke kuma kin ce ƙarfe 4. Wanne za mu zaɓa a ciki?
Ƙarfe 5 mantawa ne.
Wanne kika zaɓa a ciki, 5 ko 4?
Ƙarfe 5.
To shi kenan naji. Idan har muna da buƙatar sake miki wasu tambayoyi, za mu neme ki daga baya.
To.
Am Hajiya?
Mun gode. Idan har akwai wasu buƙatar wasu tambayoyin kuma za mu sake dawowa.
To shikenan ranka ya daɗe, mun gode.
Ba kula.
Sai an jima.
Zuciyarki kamar tana son ta furta wata magana, amma kuma bakinki ya kasa furtawa.
A'a, ba abin da nake so faɗa.
Shikenan. Na bar ku lafiya.
Sai an jima ofisa.
Ɗan da yura za mu dawo. Za ku gani.
Sai an jima, mun gode. Asma'u, ba ki da hankali ne kika tsaya kina ta zuba kamar gidan rediyo?
Wallahi Umma, yadda kika san suna aiki da asiri. Kin ga yadda yake min tambayoyi? Anya ba su fahimci wani abu ba?
Me yasa kika ce haka?
Hai. Wato Allah mun gode mashi. Kuma shi ne kaɗai abin godiya. Wato yanzu hankali na kwanta. Tun da yaron nan ya samu lafiyarsa, to alhamdulillah. Wallahi.
Mu kanmu Alhaji, wallahi sai yanzu muka samu kwanciyar hankali.
Ni a wannan muke bin mamaki. Yaron nan ga nutsuwa, ga hankali, ga ladabi da biyayya. Ban san me yasa mutane ake so aka yaron nan ba. Sun hana shi sukuni gaba ɗaya a rayuwarsa.
Ni kaina Alhaji, tunanin da nake kenan. Na rasa kuma me ya musu suke so su kashe shi.
Amma dai ka bani mamaki rashin zama kusa da ni. Kai ne fa ka ce ni duk duniya babu wanda kake ƙauna sama da ni. Sai gashi sun tafiya ba ta yi nisa ba, ka fara sona.
Kai ka zauna mu yi magana mana ko?
To yaya?
Lafiya dai ko?
Babu abin da yake damuna. Kawai ina dai tunani ne domin in gano su wane ne suke so su kashe Najib.
To, ko ma dai su wane ne suke so su kashe Najib? Allah na nan, kuma Allah na ganin su. Da yardan Allah kuma ba za su yi nasara ba. Kuma insha Allahu sai Allah ya tona musu asiri.
Haka ne yaya.
Yawwa. Za a ji a wayan ba?
Nura kenan. Ashe dama za ka iya mantawa da ni?
Sadiq, dama za ka kira ni?
Ai tunda har kai baka neme ni ba, gashi ni na kira ka.
Shin ba ma wannan ba? Ko ka san cewa jami'an tsaro na neman ka da kai da Anti Shamsiya akan maganar Najib?
Jami'an tsaro kuma? To me muka musu suke neman mu haka?
Ni kaina ban sani ba, amma dai abin da ke akwai shine Najib dai yana asibiti. Shin kai yanzu kana ina?
Asibiti. To tsaya, ɗan tsaya, tsaya, zan kira ka, bari an so ni kira ne.
Wato ni abin da son gaya maka. Kaga Najib yaro ne mai haƙuri da sanin ya kamata bisa ga dukkan alamu halayensa sun nuna haka. Amma abin na lura da shi shine bisa ga dukkan alamu na fuskanci kai ɗin nan baka jituwa da shi.
Kawai yaya dama da dama.
Jimana. Ka gaya min gaskin magana abu ne ke faruwa.
Yaya kawai wannan baya rasa nasaba da kwanciyar da ya asibiti ta farko da ban samu dama na ji na zauna da shi ba. Kawai ina ganin ita ce kawai ta haifar da haka.
To me yasa?
To yaya ni ma kaina ba daɗi nake ji ba. Shi yasa.
Wato dai abin da kake so ka gaya min yanzu shine idan ni ba na nan Ba za ka iya riƙe gidan nan ba kenan.
A zan iya mana.
To gashi ka nuna. Ni abin da ke so da kai yanzu, ka koma ka je ka shirya da ƙaninka. Ku samu zaman lafiya. Ni iya abin da zan gaya maka kenan yanzu.
Haba zuciyata. Na kasa gane dalilin da yasa suke son kashe ni. Amma me yasa zuciyata kika kasa taimaka min wurin gano dalilin da yasa suke son kashe ni? Asma'u, na san kina so na. Amma me yasa kika kasa cika alƙawarin da kika ɗauka min?
Allah dai ya sa ba laifi ne ba.
Ba laifi kika yi ba. Sai dai na rasa abu guda ɗaya.
Najib, me zuciyarka ta rasa?
Duk kyawun shuka, idan ta rasa wani abu guda ɗaya, za ki samu ba ta ƙayatuwa kuma ba ta ƙamshi.
Me ta rasa?
Saboda adonta bai cika ba, babu yadda za a yi ta yi ƙamshi.
Najib, ka saba yi min maganganu masu sarƙaƙiya. Wannan wani abu ne da za su sa ta ƙamshi?
Fure.
Fure kuma?
Ke ce furen da ke kawo ƙamshi a cikin zuciyata. Tawa furen ta yi nesa da ni, kin ga kuwa? Dole in zama tamkar jaririn da ya rasa uwa, yana da ƙarancin shekaru.
Najib, ko za ka iya faɗa min abin da ni na rasa?
Mm-mm.
Rai, kalle ni da kyau Najib. Me ka gani a tare da ni?
Kyakkyawa Asma'u.
Gangar jiki kawai ka gani, babu rai. Rai tamkar rayuwa ne. A duk lokacin da na nisanta da kai, ko ka fita daga zuciyata, tabbas ranar za a yi zana'ida. Na sani dole cikin uku a yi ɗaya. Ko mu rayu har abada, ko kuma mu rayu ba ma tare da juna, wanda ba ma fatan haka, ko kuma dukkanmu mu koma ga Ubangijinmu ba tare da mun mallaki junanmu ba.
Kin fita zakka a cikin mata. Dalilina a nan shine kin tabbatar min da cewa har abada kina tare da ni.
Ba wani sanyi da ya wuce na ganni kusa da kai. Na yi maka tanadi mai kyau ta yadda za ka rayu cikin farin ciki. Ba zan bari ka haɗu da baƙin ciki ba. Zan kula da kai tamkar jariri. Zan shayar da kai kamar marayan da ya rasa uwarsa. Ba zan bari ko da ko ƙuda ya ƙaraso inda kake ba.
Na ji daɗi. Na tabbatar cewa da soyayya ake gina ƙauna. Soyayya ta da taki ta zarce ƙauna. Sai dai a kira ta da suna hanta da jini. Kin yi min alkawarin za ki rayu da ni har abada. Na kuma tabbatar da haka.
Ke ma kuma na san kin san haka.
Kallon nan da kake mun sai na ji tamkar an min bishara da gidan aljanna. Mutane da yawa suna cewa ba son ka nake yi ba, ƙaunar ka nake yi. Ni kuma na kasa gane wanne nake maka a cikin biyun nan.
Duka biyu kike min Shamsiya. Gyamban da ke cikin zuciyata yana min zafi matuƙa. Ki daure ki bani magani. Shamsiya, duk lokacin da na yi nesa da ke awa 24, na tabbata zan iya rasa rayuwata.
Ni ce maganinka, kuma ka riga da ka same ni. Ina matuƙar ƙaunarka, ba zan taɓa iya rabuwa da kai ba har abada. Kuma ba zan taɓa barin abin cutarwa ya zo gare ka ba, ballantana har ya cutar da kai. Duk macen da ta same ka a matsayin miji, babu shakka ta yi dace a rayuwarta. Zan so in mutu ina yi maka hidima a matsayin matarka ta sunna.
Zuciyata cike take da nishaɗi, ta kuma buɗe miki fadarki, tana yi miki iso. Ki shigo ki zauna a kan karagarki. Zama irin ta alfarma. Zaman da wata masoyiya ba ta taɓa yi ba a cikin zuciyar masoyinta.
Gani nan tafi, na ci kwalliyata, sanye da turare mai ƙamshi mai kwantar da zuciyar masoya. Gani nan a fadata kuma zaune a kan karagar mulkina. Ina so kai min izini in kulle ƙofata.
Na yi miki izini.
Matuƙar ina raye, ba zan taɓa bari ka sha wahala ba, ballantana har wata ta yi ƙoƙarin ƙwace min kai.
Najib, ni ko ina so na tambaye ka. Wai, wace kalar mace kake so ka aura a duniya?
Ina son mace mai haƙuri, mace mai addini, wacce za ta dinga tarbata a duk lokacin da na dawo daga wurin aiki tana yi min murmushi. Wacce za ta kula da 'yan uwana ba tare da ta yi musu ba daidai ba. Wacce za mu rayu da ita a cikin gidan aljanna.
Anya? Za ka samu kalar wannan macen da ka lissafa?
Ina ji a raina tana kusa da ni. Kuma ina kyautata zaton cewa Ubangiji ya halicce ta ne domin ni. A koyaushe muryarta ce abu na ƙarshe da nake ji kafin in kwanta. Ke kuma wani kalar miji kike so ki aura?
Ina so na samu miji mai haƙuri, wanda zai kula da ni tamkar ƙwai, wanda zai bani kulawa tamkar jaririyar da aka haifa yanzu, ya kuma bani kulawa fiye da yadda mahaifiyarta za ta bata. Ina so ya kasance mai haƙuri da ni. Ina so a duk lokacin da na yi masa ba daidai ba, kar ya fushi da ni. Ina so mu kasance a koda yaushe muna tare, sannan yana min murmushi.
Ina so ki sani a ranki ta yadda har abada ba za ki manta da ni ba.
Duk radda na manta da kai, na tabbata daga ranar na yi numfashina na ƙarshe a duniya.
Bayan rayuwa ta duniya, in sha Allahu za mu ci gaba da rayuwa da ke a cikin aljanna.
Kar ka damu, in dai akan son ka ne, kaɗan ka gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa kike kuka jinin jikina?
Ba kuka nake yi ba jinin jikina. Ina tuna ranar da za mu rabu da juna ne. Ranar da Ubangijina zai kira ni, ranar da zan amsa kiran mahaliccina.
Da a ce babu zuciya tausayi ba ma ji shi ba.
Da a ce babu zuciya alkawari
Ba na buƙatar ganin wannan rana. Idan ko wannan ranar za ta zo, na fi son ta fara ɗauka na kafin ta ɗauke ki. Ina roƙon Allah da ya nuna min ranar da za ki bani ruwan alhausar a aljanna da hannayenki.
Allah ya sa addu'an da muke yi ya zame mana alkhairi a tattare da mu, ta yadda za mu manta da baya, mu manta da kukan da idanuwanmu suka yi, mu manta da hawayen da idanuwanmu suka zubar, ta yadda farin ciki zai ziyarce mu na har abada.
Babu keto barayuwa jinin jikina da babu zuciya a jikinmu ba.
Asma'u ke yar uwata ce. Kin san abin da yake sa ni farin ciki. Mun shaƙu matuƙa, Asma'u. Hakan yasa ake kiranmu da hanta da jini.
Alƙawari na ɗaukan ma Ubangijin Musa da Haruna. Zan kula da kai ta yadda ba zan taɓa bari baƙin ciki ya kusance ka ba. Na kore maka baƙin ciki, na sada ka da farin ciki, sannan na sa ka natsuwa daidai da bugun zuciyarka.
Kin fi zuciyata a wurina, saboda tunaninki shine abu na farko da nake fara yi. Shine fitilar da take fara haskawa a cikinta har ta fahimci sabuwar rana ta fara. Kin fi duk wani abu da za a iya kwatantawa a wurina. Asma'u, dafin sanki a cikin zuciyata ya zarce dafin maciji da na kunama. Da na rasa ki, gwara na rasa komai a duniya. Babu shakka da duka zuciyata nake son ki. Ya zama dole in ji dalilin da ya sa Shamsiya take son ta kashe ni. Dole in je wurin Shamsiya.
Ko ka je gidansu ba za ka same ta ba. Domin sun riga sun tashi daga garin nan kuma babu wanda ya san inda suka koma.
Kana nufin Shamsiya sun bar garin nan?
Tabbas sun bar garin nan ita da mahaifiyarta.
Ya zama dole in nemo inda suke in ji dalilin da ya sa take so ta kashe ni.
Ba na so ka sake jefa kanka a cikin wata matsala.
Saboda me?
Saboda ina son ka gani na.
Ƙarya kake. Ba so na kake ba, Abdul.
Abdul kuma? Kai yanzu ka ji sunan yayi maka daɗin faɗi a haka?
Ƙwarai kuwa, haka aka raɗa ma. Ko a sunanka lokacin da aka yanka akwai yaya a ciki.
Gaskiya ne, haka ne. Amma ina so ka sani cewa ko bayan babu raina, dole a kira ka da suna ƙanina. Sannan kuma ko banza dole na girme ka domin ni yayanka ne.
Baka san halacci ba. Baka da mutunci. Baka da imani kwata-kwata. Kai bari ka ji in gaya maka, na tsane ka a rayuwata.
Ce babu zuciya, ko ni ba za na san ki ba. Da a ce